Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau da faduwar rana ƙarshen watan Zulqa'ida mun shiga 10 ta Zulhijja, wannan kwanakin nan masu falala wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, ya ce babu kwanakin da aiki na alkhairi Allah ya fi san shi kuma ya fi yawaita ba da lada a kan shi kawa aikin da zaka aikata shi a wannan kwanakin nan 10 na wannan watan na Zulhijja. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid, a yawaita Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa idan ka yawaita aiki na alkhairi na farilla da nafila, Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara sanka. Shi yasa Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Kana yawaita aiki na alkhairi har Allah subhanahu wa ta'ala ya soka. Kuma idan Allah ya soka, duk bukatunka sun cika. Duk wani abin da kake tsoro a duniyar nan Allah subhanahu wa ta'ala zai kare ka. Duk wani abin da kake so ka je shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai yassare ma. Shi yasa wannan kwanakin nan mu yawaita karatun Alqur'ani, sallah ayi ta akan lokacinta, maza a dinga zuwa masallaci, azumi in idan Allah ya hore ma a wannan kwanakin nan, daga yau daga gobe har zuwa hawa dutsen Arfa, in kaga za ka yi ɗaya, za ka yi biyu, za ka yi uku, abin da Allah subhanahu wataala ya hore ma ya yassare ma. Kaga da ka manta azumin rana Arfa. Kazalika a yi sallar walaha, sallar qiyamul laili, sunanin rawatib, nafiloli, zikiri, zaman wannan zikirin na safe, na yamma da ake ce azkarar sabah, azkarar masa, zikiri na wajen bacci. Ka yawaita ibada, ka yawaita ƙoƙari a wannan kwanakin nan. Asararru a cikin wannan kwanakin nan 10 mutum biyu ne. Na ɗaya, wanda waya ta ɗauki hankalin shi, ba ya da sai bin waya, sai kallon abin da bai dace ba, sai chat, sai shine daren shi, shine ranar shi, shine safe shi, shine yamma, shine kuma shi. Waya ba laifi ce baka yi ta, amma lokaci madaidaici, kada ta zama ita ce 24 hours ita ce aikinka. Na biyu, wanda wannan kwanakin nan 10 zai ɗauke su ga sabawa Allah. Mutane ana neman alkhairi, wani ya tafi haji, wani ya tafi umara, wani yana sadaka, wani yana sallah, wani yana taimaka marayu, wani saboda lokaci ne mai falala, Allah yana lumka lada, yana ƙara ma lada. Allah subhanahu wataala zai soka da wannan aikin da kake yin shi wannan kwanakin nan. Wasu sai su ɗauke shi hanyar bin boka wannan kwanakin nan, kaga ta je wajen boka a cikin wannan kwanakin nan, ko kuma a'a mutum ne ya dinga kallon abin da bai dace ba, ko blue film, ko kallon dai duk abin da bai dace ba akan waya, ko sace-sace, ko abin da bai dace ba. To wannan lokacin da Allah subhanahu wataala yake rabawa mutane alkhairi, to idan Allah ya kanka kai baka hanyar shi ma, baka bin hanyar Allah, baka wajen aikin alkhairi, kai sai dai ma ka je ka haddasa sharri, da Allah ya kake ka wannan kwanakin nan za su kasance da kai. To shi yasa mu tuba ga Allah, mu yi istighfari, mu daidaita ihdinas siratal mustaqim, mu zauna akan hanya mashiririciya, hanya irin ta annabawa, hanya irin ta siddiqawa, irin su salihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.